When wards are sent to reformatory center, their families expect a reformed child with prospects. But what happens when a center established to rehabilitate troubled youth becomes a den of horror and torture? The scars from severe abuse and neglect obtained from an institution meant to be a place of hope now reveals a darker reality. Katsina Reformatory Center was founded by then Governor Umaru Musa Yar'Adua, aiming to combat drug addiction through vocational training and education. But recent testimonies suggest a different horrifying stories.
Gaskiya suna cikin mawuyacin hali, inda abincin da suke samu ma baya wadatar da su. Da safe ana ba su kunu wanda ake yi da gero, wanda dukan shi bai kai quantity in shi bai wuce gwangwanin Peak ta ruwa, bai wuce wannan. Shine ake ba manya da yara daga cikinsu.
Usman Musa was brought into the center by his relatives, hopeful that he will learn a craft and turn his life around. Instead, he says he faced unimaginable cruelty.
Usman mun kai shi ne a rehabilitation center akan wani issue, ba wani abu bane ba. Makarantar da mun da muka bincike akan makarantar da muka kai shi, an faɗa mana cewa suna ba da ilimi, suna koya sana'a, suna tarbiyyantar da yara. Za a ajiye yaro, babu wani abokai na banza wanda zai sanya ya riƙa shaye-shaye. Dalilin shaye-shaye ma ne aka kai shi. So duk suka yi mana wannan bayanan, muka ji daɗi, muka samu natsuwa. Har suna mana ikirarin cewa wani lokacin da za a zo ɗaukar shi za mu ji daɗi.
Usman was allegedly tied, beaten, and left to suffer for days. His hands become swollen, infected, and eventually gangrenous. It was only when a concerned visitor told Usman's relatives of his predicament that Usman was taken from the center.
Aka shiga da ni, kafin a shiga da ni aka tsaya da ni, aka sa mini mari a kafa. Bacin an sa mini mari a kafa, har zan shiga ɗaki sai aka ce in jira, aka ce in kwanta. Aka yi min bulala ta welcome to guda 40. Shi principal ɗin, shi Inusa, shi ma akwai wacce yake yi guda 30. Aka yi min bulala ban san iyaka ba. Sannan he aka juya hannuna, he da aka ɗaure shi daban, sannan aka haɗa da file aka ɗaure. Ba a yi minti 5 ba na fara jin wani bala'i. Ina haɗa su da Allah su kwance ni, don Allah ni sai man bulala 1000. A nan nake yi tsari, a nan nake komi, ba mai taɓa ni. Aka kowa ya tafi ya bar ni, ya guje ni saboda wari nake yi, ba mai tani. Na ce su kira ni gidanmu a zuwa ta da ni, ne dai su ce sun kira ne, ta haɗa su da Allah, ne dai su ce sun kira. Da ba Allah ya sa wannan wanda ya zo ya ga halin da nake ciki ba ya fiɗi shi ma wannan hannun na san yanke shi.
Ya fito daga nan, so suna killace shi ne sakamakon ba su son a ga irin cikin condition ɗin da yake, hannuwan shi suna wari, sun lalace. Sai na gan shi cikin wannan condition ɗin, na ce mashi, "Bawan Allah, me ke faruwa?" Sai yake faɗa mana cewa an ɗaure shi ne. Na ce, "To, insha Allah na ma alƙawari idan na fita zan je zan sanar da magabatanka, da zan sanar da iyayenka halin da kake ciki." Da a yanayi idan kika ga halin da yake ciki, gaskiya idan ya ƙara kaman kwana 2 ma ko 3 zai iya rasa ran shi.
His family was unaware of the extent of his injuries. They kept coming to visit him in the center, but were said to be denied access by the principal.
A lokacin bon shekaran sallah, tunda mun kai shi ne on 31st May, wani shekaran sallah, ran sallah na je na kai mai abinci da nama. Da following day ta sallah na je, su ma sauran yan uwana sun je sun nemi su gan shi ma ba a ba su ganin shi ba. After sun je, the following day ni ma na ƙara komawa.
Usman's hand was so severely damaged that it had to be amputated, a permanent reminder of the brutality inflicted upon him. Now, bedridden, scarred physically and psychologically, Usman's story and condition begs for deeper insight.
Eh, wani lokaci sai an kamo ni, an ɗaure ni jikin taga wani ɗaki ko wani wuri dai haka, sai a ɗaure ni, a ci gaba da bani azaba. Suna zuba min ruwa. In na ji wahala, na ji wahala, ina cewa a bani ruwa in sha. To idan aka kawo ruwan ba bani ake ina sha ba, sai dai wani zai iya yin hitsari ya ce dole ma sai na sha hitsarin.
I went to investigate these allegations. What I found was shocking. A dilapidated facility, chained students, and a culture of violence that cannot be justified. I reached out to the authorities for answers.
And despite efforts to get responses, the officials refused to cooperate openly.
I can't answer you this question because it's not to my.
When I finally spoke with the principal, he claimed that Usman was brought in due to drug abuse, theft, and an attempt to kill his mother.
Yana ɓata mai suna, maganganu marasa daɗi, yana ɓata mai suna, kuma alhalin ba haka bane ba. Har yana magana cewa yana ikirarin ko zai kashe uwarshi. Tunda nake da shi, kanina ne, ban taɓa ji ya ce zai kashe mahaifiyar shi ba.
He insisted Usman injured himself trying to escape, but when asked if he took Usman to a hospital, he couldn't produce the hospital card, the doctor's name, or the file number. He said he couldn't answer any more questions, even though he still maintains that there is nothing to hide.
Usman Musa attempted to escape with leg iron through our ceiling. On that very particular day, he attempted to escape with that leg iron through our ceiling, but he stepped on that burglar where he failed to escape and fall down. He wounded his hands. I think there is dressing and other antibiotics. Yes, I can't answer you this question.
Despite denials, witnesses and family members confirmed brutal abuse.
Saboda kukumbura ma hannuwan suke, bai ko miƙe su bai iya yi, sai dai tantankwashe haka. Da nan ƙugu ne, da nan duk ƙugu ne, da nan da nan da nan wajen bayan shi wurin ƙugun ne shi ma da kan shi.
Eh, a gabana, ina cikin ofis in ake mashi wannan dukan.
The hospital reports confirmed the amputation was due to negligence. When I asked Usman, he states he was not taken to any hospital. This discrepancy raises serious questions about the official account.
Drip na ruwa irin wanda ake ƙarin ruwan nan ya suka ta tsaya min a hannu, samun cincin bali. Aka ɗauke ni, aka ce a tai da ni ɗaki, ya suka ban wani magani guda ɗaya da vitamin C. To nan a haka kullum suna min wannan abin, kullum suna min ba in ce masu ku taimaka ku kira gidanmu don Allah ko asibiti a kan, suka ce ai su ma suna magani.
While this investigation is ongoing, the facts remain that this young man is now without a wrist.
Tun daga ranar da abin ya faru, kwana 20 da wani abu, ban ƙara bacci ba. Ko da rana idan na ɗan rintsa aka ɗan buɗe ƙofa, na tashi. Dan Allah, abin da suka yi min a hukunta su. Sannan ina da buri a rayuwata kala da kala sosai, ina da buri, amma yanzu sanadiyar rashin hannun nan ba ni da wani abin da zan iya wanda nake da burin cewa zan iya yi da hannu biyu.
I called the special advisor to the governor on drugs and narcotics multiple times. Despite the investigation being open, he refused to pick up. The authorities' refusal to answer questions and provide transparency only deepened the suspicion. If this was truly an investigation, why deny question? Justice for Usman and other victims is overdue. In Katsina, for News Central, Rukayya Jibiya.